إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايك يا السلام عليكم ورحمة الله. Muna sake ƙara gode ma Allah da kuma farin cikin sake haɗuwa mu a wannan lokaci da muke gabatar da karatu a cikin littafin Sharhu Sunna na babban malami, wato Abu Muhammad Alhassan bin Ali bin Khalaf Albarbahari, ta'alikin babban malami Salih bin Fauzan bin Abdullahi Fauzan, wanda littafin da ke hannuna a yanzu kwafin Sharhin Sunna da kuma wannan ta'aliki, idan har 'yan uwa suna son su duba nasu littafi, sunansa Ithaful Qari bi ta'aliqati ala Sharhi Sunna lil Imam al-Barbahari. Don haka duk wanda yake neman wannan littafi ya iya neme shi a haka. Ga ainihin yadda kwafin littafin ɗin shi da yake alhamdulillah littafin ya samu karbuwa a duniyar musulmi kuma ana kwafa shi da yawan gaske. Don haka duk wanda yake son ya bi ni ko ya bi wannan karatun ya nemi wannan kwafi da ke hannuna insha Allahu ta'ala. Muna fatar Allah ya ba da ikon neman irin wannan kwafi don dacewa da shahin da ake ciki da kuma sadarorin da ake ciki. A cikin wannan kwafi na nuna za mu tashi ainihin shahi na 16 daga ƙasa kuma, wato fakara ta ƙarshe. Mun karanta a satin da ya gabata ko wancan karatu da ya gabata inda ainihin malam yake cewa famar ragiba ghairal jama'ati, duk wanda ya kwaɗaici wata jama'a ba wannan jama'a ta ahlus sunna ba, wa faraqaha, kuma ya bar wannan jama'a ahlus sunna, faqad khala'a ribiqatal islami, haƙiƙa ya zare igiyar musulunci min unuqihi, daga wuyansa. Mun sha bayani akan wannan. Hadha nassun, wato nassu hadithin, wannan nassi ne na wani hadisi inda annabi ya ce man faraqal jama'ata, duk wanda ya bar jama'a ahlus sunna a ƙi da shibirin, ko da kwatankwacin taƙa ɗaya na hannu, wato kamar a ce taƙa bakin tsawon taƙa na hannu haka, to faqad khala'a wato ribiqatal islam min unuqi, haƙiƙa ya cire igiyar musulunci daga wuyansa. Wannan hadisi shi wannan malami ya ce yana cikin Sahih Sunan Tirmidhi, kuma al-Imam al-Albani ya inganta shi. To malam ya ce al-Imam al-Fawzan ya ce fa hadha wa'idun shadidun. To ai wannan Alƙawalin azaba ne, jan kunne ne mai tsanani. Fa in kanat al mufaraqatu, idan rabuwa da jama'a ta kasance fil aqidati, a cikin aqida, bi haythu ya'budu ghayra Allah, yayin da zai kai ga ya bauta ma wani Allah, fa hadha kufrun, wannan kafirci ne. Wa in kanat al mufaraqatu, idan kuma rabuwa ta kasance duna zalika, bata kai haka ba, fahiya dalalun, to ita kuma ta zama bata. Fa mufaraqatul jama'ati, rabuwa da jama'a, la khaira fiha, babu alkhairi a cikinta. Wa fil hadith, a cikin hadisi annabi ya ce: alaikum bil jama'a, na umarce ku da ku haɗu da jama'ar sunna, fa inna yadallahi ma'al jama'a, wato ainihin taimakon Allah, hannun Allah yana tare da jama'a. Idan al'umma suna son Allah ya sanya masa hannu a cikin lamuransu, to ya zama dole su haɗu akan wata jama'a ta sunna, kada su rabu da jama'ar sunna. Wannan abin da malam yake jan hankalinmu kenan. Malam ya ce: wala ma akhbara annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Hudhaifa bin Yaman bima yahsulu min alfitani wa tafarruqi, qala lahu Hudhaifa, yayin da manzon Allah ya ba da labari, ya gaya ma Hudhaifa tabn yamani, ya gaya mashi ma sayahsulu ko ma yahsulu, abun da zai gabata nan gaba, abun zai faru nan gaba, min alfitani, na fitinoni, wa tafarruqi, da rarraba kai da rarrabuwa. Qala lahu Hudhaifa, sai Hudhaifa yake ce mashi: mata amuruni in adarakani zalika? To manzon Allah, me za ka umarce ni in adarakani zalika, idan wannan zamani, idan wannan musiba ta riske ni ina da rayuwa? Qala, sai annabi ya ce ma Hudhaifa: an talzama jama'atal muslimina. Mafita shine, ko abin nake umurta kada shi shine, ka lizimci jama'ar musulmai, wa imamahum, kuma ka lizimci jagoransu. Wannan shine mafita, kuma shine abin da ainihin ya dace. Fal jama'atu, ita jama'a ɗin nan ta sunna, la takunu illa bi amrayn, ba ta kasancewa sai da al'amari guda biyu. Al'amrul awwalu, al'amari na farko, an yakuna manhajuha alkitaba wa sunnata. Dole ya zama manhajin ita wannan jama'a ɗin su zama manhajinsu akan littafin Allah ne da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Laisa manhajuha mazhaba fulanin, ba wai ana nihin manhajin ita wannan jama'a ɗin ba mazhabar fulanu ce, yani ana tafiya akan mazhabar wani. Babu. Wala ƙaula fulanin, kuma manhajinta kada ya zama zancen wani mutum ne, balil kitabu wa sunnatu, a'a, sai dai littahi alƙur'ani da sunna kawai shine manhajinta. To wannan shine haƙiƙanin abun da zai taimaka wa ainihin al'umma ahalus sunna su gano jama'ar su. Kenan yanzu kamar malam sun ba mu cikakken adireshi da za mu iya gano 'yan uwanmu ahalus sunna. Sun ba mu cikakken adireshi da za mu iya gano 'yan uwanmu Ahlus sunna. Ba taron ba ne, ba kuma jagorancin ba ne, a'a, taron an taro akan me manufa? Manufa shine tabbatar da littafin Allah da sunan manzon Allah. To wannan yanzu shine an samu jama'a da za a haɗu su. To kuma wannan abu ne ba mai sauƙi ba ga dukkan mutumin da ba karatu ba ne sana'arsa. Abu ne mai sauƙi ga wanda karatu ne sana'arsa. To kuma ko da karatu ne sana'ar mutum, to kuma gaskiya yana buƙatar wasu ilmumuka na bincike da kuma sanin manhaji na salafus salih, wato tafarkin mutane magabata. Domin da yawa za a ga mutum ya buɗi baki ce shi ahalu suna wal jama'a ne, saboda kalma tana da daɗi, kalma kuma kalma ce mai kima mai tsada, kowa ita yake so. To amma matsalar shine ta yaya mutum zai iya gano wannan manhajin shi ɗin ne na ahalus sunna wal jama'a? To sai idan ya yi karatu kuma sa'an nan ya samu faɗakarwa daga malaman sunna, sai a ɗora shi akan cewa manhajin sunna shine wanda bai saɓa wa manhajin salafus salih ba. Ko da ka ce alkitabu wa sunna, aka bibiye ka aka ganka cewa abinda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke daban, kai abinda kake akai daban, to yana kawai kana da'awa Ahlus sunna ne amma kai baka akan manhajin. To kuma ita faɗa ai kowa ya iya, aikin shine da dacewar ƙa'ida ɗin. To muna fata Allah taimaka mana. Kenan abu na biyu ɗaɗai kenan. Na biyu ta yadda za a iya gano ahalus sunna wal jama'a a yi tafiya tare da su shine al'amru Thani. Al'amari na biyu, an yakuna laha imamun muslimun yaquduha. Dole ya zama taron ahalus sunna ya kasance suna da ainihin shugaba musulmi da yake jagorantakarsu. Dole ne. Idan ba su da shugaba musulmi da yake jagorantar su, to har yanzu ba su zan taruwan jama'ar ahalus sunna ba. Watar juya ilaihi, ya zama suna da jagora da ainihin suke komawa a gare shi a wajen shari'o'insu da wajen tattaunawarsu da wajen komai nasu, ya zama suna da ainihin jagora. Alhamdulillahi, mu al'ummar mutanen Najeriya, musulmin Najeriya, muna da babban arziki da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna. Muna da ainihin al'umma ta ahalus sunna wal jama'a, kuma muna da jagora da yake jagorantakanmu. Don haka duk wanda zai zo akan sunna muna marhabin da shi, muddin ya karɓa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Al'umma galiban ba sa gane ni'imar da Allah ya masu, sai a tsaya ana bankaura. Ka kasance kana da jagora mai jagorantarka, wannan ɗai ko baka taɓa kai mashi komai na complain ba, ba ƙaramar rahama ba ce, domin ko kuna tare da jagora, don haka kun zama jama'a. Jama'ar da Allah tabaraka ta'ala, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi umarni a tafi tare da su kuma a kasance tare da su. Sai malam ya ce, la yumkinu an tajtami'a jama'atun biduni imamin. La yumkinu, ba zai taɓa yiwuwa ba, an tajtami'a jama'atun, wata jama'a ta haɗu ta tattara, biduni imamin, alhali babu jagora. Ba zai yiwu ba, dole sai da jagora. La budda min imamin, babu wata makawa, dole a samu Imam. Dole ya zama kuna da wani wanda yake kun yadda wannan jagoran ku ne, zai iya cewa ku yi, ku yi a bisa ƙa'ida ta sunna, zai iya cewa ku bari, ku bari a bisa ƙa'ida ta sunna. Ku da shi duka kuna bin sunna, kuna bin littafin Allah, kuna bin sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Don haka shi kanshi idan tashi umurta ku, zai umurce ku ne da abin da ya tabbata a cikin Ƙur'ani da hadisi. Ba wai zai umurce ku bisa son zuciyarsa ba ne ba. A'a, bai umurta ku a cikin saɓon Allah. Ashe kenan shi ya yi aiki, ya umurce ku, ya hane ku a bisa dokokin Allah da manzo. Ku kuma sai ku bi wannan umarnin ko ku hannu da wannan hanin kuma a bisa bin dokokin Allah da manzo. To yanzu an gudu tare an tsira tare. Samun irin wannan tarabut to ba ƙaramin addini ba ne, sunna ne, addini ne. Addini ne samun wannan tarabut. Kuna da wanda zai ciya ku yi dama kun riga kun san cewa ai akwai Qur'ani, ai akwai hadisin, ko kowa bai ce kai ba za ka yi aiki da shi. To amma kuma a samu wanda zai cewa ka yi din kuma kai ma ka yi, to kuma ka samu wata sabuwar ibada wanda bai samu wannan ba ka shi. In kai baka same ta ba, to wanda ya same ta ya hika. To muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu jagoranci a wannan ƙasa. Allah ya ba mu haƙuri da junanmu. Sai malam ya ce labudda min imamin, dole ba wata makawa, dole akwai jagora. Wanda jagora ɗin nan shine overall, shine controller, shine wato zai yanke hukunci, shi adda wuƙa da nama, ya ce a yi, ya ce a bari. Sai dai cewa a yi ɗinsa ko a bari ba za ta hito an ra'ayin minhu ba, daga ra'ayi kawai ko an hawan minhu. A'a, ba dan son zuciyar shi ba ne kawai, sai dai ya umarni ya yi hani da abin da littafin Allah da sunan manzon Allah ta yi hani da shi. To don haka dole a samu Imamu. Wannan Imamu dole ne ya tattara al'umma gaba ɗaya, ko dai na gida guda ma daga nan an fara samun jama'a, ko na unguwa guda daga nan an fara samun jama'a, ko na ainihin local government jama'a ta ƙaru, ko na jiha jama'a ta ƙara ƙarfi, ko na ƙasa jama'a ta fara bunƙasa, ko na wani yanki kama a ce Afirka jama'a ta fara kawwana. Kuma Allah ya ba mu iko na duniya ɓangaren musulmai ƙasashen Larabawa da ƙasashen Afirka, ko kuma Allah ya ba mu jagoranci na duniya gaba ɗaya. Duk inda musulmi yake, a Amerika yake, a Ingila yake, a Rasha yake, a Saudiya yake, a duk inda yake a duniya gaba ɗaya, a cikin alƙaratu sitti, continent guda shida na duniya, duk inda musulmi yake ya zama jagoran su guda ne, kuma suna jiran umarninsa ne, suna jiran hannunsa ne akan wasu al'amura ama. To babu ko shakka jama'a, wannan shine abin da muke nema. Kuma alhamdulillahi yanzu mun kama hanya. Mataki na uku muke nema yanzu, yani mataki na biyu da na uku, ko kuma saura mataki biyu, a saura mataki biyu. Mun wuce kenan gida ɗaya, mun wuce kenan unguwa, mun wuce kenan local government, mun wuce kenan jiha, mun kawo muna da na ƙasa. Kuma alhamdulillahi ma yanzu muna da na Afirka. Alhamdulillahi yanzu ma ashe mataki ɗaya ya rage muna, domin shugabanmu na Ahlus Sunna na ƙasa shugaba ne na ainihin Afirka gaba ɗaya. Dukkan wani Ahlus Sunna da yake Afirka yana saurara ma wannan bawan Allah kuma yana da'a gare shi. Muna roƙon Allah ya babu ikon juriya da kuma ajiye son rai. Ko da wannan bawan Allah ya ɓata maka rayuwa, ka yi hankuri, bautar Allah ce ya zama kana da jagora. Ka yi hankuri, ki yi haƙuri. Akwai adalcin ɗan adam, kada mu kalle shi. Ko sahabi ne ya zo ce zai jagorance ka, sai kaga inda ya kuskure, domin su kan sahabai suna yin kuskure, ille dai ba irin namu ba ne ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kadai ne wanda yake baya kuskure. To amma kowa ya zo sai ya yi kuskure. A sakamakon wannan muke fatar 'yan uwa musulmi su ɗauki wannan bushara da muke da ita. Kada mu yi ƙoƙari mu tsura kanmu, kada mu kakkasa kanmu. Mun fara, mu ci gaba har mu kai ga inda muke so. Malam yake cewa wato labudda min imamin yakunu marja'an laha. Babu wata makawa, dole al'umma su zama suna da jagora. Jagoran da zai zama shine ainihin makoma a gare su. Walihaza qala li Huzaifa, Dan haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Huzaifa, talzamu jama'atal muslimina. To Huzaifa, idan ka kai lokacin da al'umma suka lalace, aka rasa jagorori ko kuma aka rasa ainihin aminci, fitinu suka yawa, to ka lizimci jama'ar musulmai, wa imamahum, kuma ka lizimci Imamu ɗinsu. Jama'a an gane. Ƙala fa in lam yakun lahum jama'atun, idan ba su da jama'a, wala imamun, ba su da jagora, in ji ainihin Huzaifa kenan, yana tambaya annabi, domin annabi ya ce idan al'amura suka rikice, to Huzaifa ya lizimci jama'a da kuma jagoran jama'a ɗin. To sai Huzaifa ya ce, to idan ba su da jama'ar kuma ba Imamu ɗin, ba jagoran? Ƙala, sai annabi ya ce, ta'tazilu tilkal firaka fira, to ka nisanci wa'annan ainihin aƙidun da wa'annan ƙungiyoyin da wa'annan ainihin ɗariƙun, ka nisance su. Alfira ana nihin aƙidu, jama'o'i masu aƙidu daban-daban, aƙidun da suka saba ma sunna. Ya ce ka lizinci, wato ka ba su, ka ba kowa gaba ɗaya. Amarahu an ya atazila tilkal firaka, sai ga ainihin annabi ya umurce Huzaifa da idan ya samu kansa a lokacin da zamani ya rikice, aka rikice, babu sunna lahiyayya, ba kuma jama'a, to annabi ya ce shi Huzaifa ya kaɗaita. Wannan kuma umarni ne na akewa Huzaifa, amma ba Huzaifa kaɗai akewa ba, saƙo ne daga manzon Allah zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya da za su zo tun daga shi Huzaifa har zuwa waɗanda za su zo zuwa ƙarshen zamani. Ya ce an ya atazila tilkal fira, ya nisaci wa'annan aƙidun gaba ɗaya da wa'annan jama'o'i da suka taru akan miyagun aƙidu. Fala yakunu illa ma'a jama'atil muslimina, ba zai kasance ba sai tare da jama'ar musulmai. Wala yakunu ma'a jama'atin ghairi jama'atil muslimina, ba zai haɗu ba tare da wasu jama'a ba waɗanda ba jama'ar musulmai ba. Bal ya baƙa wahadahu, a'a, sai dai zai zauna shi shi kaɗai ne alal haƙi, akan gaskiya, ya zama shi shi kaɗai, ya zama independent, ila an ya atiyahul mautu, har lokacin da mutuwa za ta zaike mashi, wa huwa ala zalika, yana akan wannan ainihin aƙida, ya ware shi shi kaɗai. Kaga wannan hadisi wanda insha Allahu ta'ala jim kaɗan za mu zo mu karanta asalin inda wannan hadisi ya hito a cikin Sahihu Muslim. Hadisin akwai shi a Sahihu Muslim, akwai shi a Sahihul Bukhari, wato hadisi ne muttafaqun alaihi, wato hadisi mafi inganci a duniyar hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin don hadisin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kansa a wajen isnadi da lafazi, to wannan shine hadisi wanda shi ya kowane hadisi inganci a duniyar hadisi. To wannan hadisi a cikin Bukhari da Muslim, amma zan isu da karanta riwayar da ta zo a cikin Sahihu Muslim kawai, saboda wani ƙarin da aka samu ingantacce a cikin hadisan a Sahihi Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Yan uwa musulmi, masoya Allah da Annabi Muhammadu, masoya sahabban manzan Allah, masoya iyalan gidan Annabi, masoya sunna, masoya Alkur'ani, ku kalla, muna da arziki babba a Najeriya, muna da arziki babba a Afirka. Yanzu ba ka da buƙata ka ko ba kai kai kadai, domin muna da jama'a, muna da masallatan Juma'a, muna da makarantu, muna da manya-manyan malamai, muna da mai wuyar shine jagora. Muna da jagora. Ka zo in duk abin da kake so, ka zo a wajen jagora. In shawara kake da ita, ka zo a wajen jagora. Muna da jagora Sheikh Abdullahi Bala Lau, shine Imamu Ahali Sunna wal Jama'a a yanzu a ƙasar namun Najeriya da Afirka gaba ɗaya.
Wannan kuma ba wai wuce gona da iri ba ne ba, mu ba yan dari'a ba, yan bid'a ba ne. Muna faɗa da lamarin yake ne. Ka zo ka kawo shawarwari, ka kawo gudunmuwa ka dan musulunci ya shine jagora, shine jagoran mu. Ashe kaga yanzu ba mu da buƙatar ma tsayawa mu kaɗai. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Da jagoranci ɗin nan ba wai an ce ba za a yi kuskure ba. Kada ka ce a to ai sai in mun ga babu kuskure. Wannan ya sa mu aqida Ahlus sunna. Ba wani malami zai ce maka jagoran ka ba zai kuskure ba, amma kuma an ce wajibi ne ka yi biyayya a gare shi, kuma ka bi shi, kuma ka tsaya ka bi abin da ainihin yake umurtarka a kansa. Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu tsaya insha Allahu ta'ala. Idan muka sake dawowa karo na biyu za ku ji mu ɗauke da cikakken hadisi game da wannan ishu na ainihin biyayya ga jagora da kuma yarda da shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.